Labaran barka da asuba daga Gambiza TV.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da asuba. Yau muna Talata, 19 ga watan 5 na shekarar 2026, daidai da 2 ga watan Zulhijjar 1447 bayan hijira. Kuna tare da Gambiza TV, inda za ku saurari takaitattun labarai tare da ni, Salma Magaji Hudu. Ana ci gaba da jiran hukuncin kotu kan batun cancantar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan wajen shiga takarar shugaban ƙasa ta shekarar 2027. Batun ya ɗauki hankalin jama'a, musamman bayan rahotannin buɗe ofishin yaƙin neman zaɓensa da kuma shirin gudanar da tantancewarsa. Yanzu mutane da dama na jiran hukuncin kotu domin ganin irin tasirin da zai yi a siyasar Najeriya. Yayin da a nan ana sa ran ci gaba da sauraron shari'ar tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i, wato bayan ɗage zaman kotu. Lamarin ya ci gaba da jawo muhawara da ra'ayoyi daban-daban daga masu bibiyar siyasa, yayin da mutane ke jiran sanin matakin da kotun za ta ɗauka. Jam'iyyun siyasa na ci gaba da shirye-shiryensu domin babban zaɓen shekarar 2027. Ana ganin tattaunawa da sauye-sauye na ƙara yawa a tsakanin 'yan siyasa, yayin da wasu ke canza matsaya, wasu kuma ke ci gaba da haɗa ƙawance. A nan kuma masu ruwa da tsaki na ci gaba da bayyana damuwa da ra'ayoyi kan yadda farashin kayayyaki da yanayin kasuwanci ke tafiya a Najeriya. Jama'a da dama na fatan ganin sauyin rayuwa da daidaituwar farashi a kasuwanni. A ɓangaren wasanni kuwa, ana ci gaba da bibiyar manyan wasanni da sakamakonsu a duniya. Masoya ƙwallon ƙafa na ci gaba da sa ido kan yadda ƙungiyoyinsu ke tafiya yayin da gasa ke ƙara zafafa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wanda ya tattara mana su, Sani Ishaq Darma. Sai ni da na karanta muku, Salma Magaji Hudu, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a Gambiza TV.